Lokaci kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, takaitaccen tarihi na, kamar yadda muka ji, sunana Ahmad Suleiman Ibrahim. Ni kuma ɗalibi ne da shi Dr. Kabir Haruna Gombe, mun daɗe tare. Sannan ni an haife ni a cikin jihar Katsina, wani ƙauye ana ce masa Kakumi. Kakumi tana tsakanin Kankara da Sheme. Na shekara 6 mahaifina rasu. Shekarar da aka haife ni, an haife ni ne 1966.
96, na'am.
Shekarar da aka kashe Sardauna kenan.
Da 66 ko?
Eh. Kuma an kawo ni Kano karatun allo ina da shekara 9. Ranar da aka kashe Murtala. Asalin ranar da aka kashe Murtala, shekara 44 da suka wuce yanzu.
Aka kawo.
Ranar nan aka kawo ni Kano ina da shekara 9 karatun allo. Kano nan na zauna na yi karatun allo, kuma a nan ne na ɗan samu ɗan taɓa karatun zamani haka. Yanzu ina aure da iyali na da mata huɗu da 'ya'ya 30.
30?
Daidai masu rai ba.
To,
akwai biyar da suka rasu. Rayu dai muna da akwai guda 30 yanzu.
Madalla, Allah ya raya su.
Amin dan girman Allah. Abin da ya faru shekarar da ta wuce, kamar yadda kowa ya sani, jarabawa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kuma dama ita duniya gidan jarabawa ne. Sannan duka wanda yake fatan ya zama cikin mu'minai yana sanar da cewa wata rana babu shakka yau laka ne wa yawmun alaika, kamar yadda mai Muqamatul Hariri ya faɗa. Saboda kamar haɗu da wannan tsautsayi, za a ji ana cewa wai shiryawa akai, babu wani shiri. Mutanen nan sun kama mu, sun yi harbe harbe, sun harbi motar mu, suka karɓi kuɗi a wajen mu 600,000 kusan. Har sun ce mu tashi mu tafi, sai kuma suka kalli irin suturar da ke jikinmu, sai suka fasa sallama mu, suka gargada mu, suka tafi da mu. Daren da suka tafi da mu shine ranar 4, in ban manta ba ko 4 ga watan 3, dan ranar 5 ne na sa zan yi ɗaurin auren 'ya'yana uku.
Haka ne.
To sai suka kama mu a ranar 4 ga wata. Da daddaren nan mun kwana muna tafiya a ƙafa.
Tafiyar kafa kawai.
A nan na karanta Suratul Baƙara cikin dare, saboda malam sun karantar da mu cewa Suratul Baƙara la tastati'uhu al-batala, a ƙarshen wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na tuno wannan hadisin sai na karanta. Sun ma ɗora mana kaya a ka da ni da yaran nawa, amma dai da haka Allah ya huwace mun na karanta Suratul Baqara. Da gari ya waye, Juma'a ce, na karanta Suratul Kahfi. Shikenan Allah ya ɗauke mun kowane tsoro da kowane zulumi da ko ban taɓa ji a raina ba zan koma gida ba tun da mai
Allahu
Allahu akbar.
To haka dai muka zauna hannun mutanen nan. Abubuwa dai da dama sun faru, babu lokacin da za a ce za a tattauna su, amma yanda abin ya zo a guri na, ya zo da darussa masu yawan gaske da suka mun amfani da yawa.
Allah sarki.
Na farko dai, a lokacin Allah ya takaita mun kowace irin ɗawainiya, ina zaune guri ɗaya, ba ni da aiki sai zikiri sai karatun Alkur'ani. A cikin kwana nan 11 da muka yi a zaune guri ɗaya, zan na sauka Ƙur'ani sau 5 da rabi.
Allah sarki.
Akwai yaro na, shi ma mahaddacin Ƙur'ani, shi ma ya samu ya sauka biyu, da yake shi ya fi ni tsorata da yawa.
Allahu akbar.
Kafin zuciyarsa ta yadda ma ta karatun ya daɗe yana abin nan, sai daga baya sai ya ci gaba, shi ma ya ɗauka muke ta yi. Wannan abin da farko kenan. Allah kamar ya kai mu wajen wata riyada ne da aka kai mu wata kalwa ta musamman, ila aka yi zukatan mu training, sannan muka dawo. Bayan haka sai na ga abin da ban sani ba daga al'umma. Ashe mutane sun san ina nan. Sai na ga wata irin soyayya da ƙaunar da ban ma san da ana yi min ita ba. Sannan akwai wanda suke ce mana muna da kuɗi, ko wanda suke ɗauka ni ma irin Dr. Harun Kabiru, Dr. Kabiru Haruna Gombe ne, ina da
Kuɗi yake da shi.
Sai suka gane a lokacin, suka yadda cewa ba ni da shi, tunda da ina da shi ba inda za a yi zauna kwana 13 a hannun waɗannan mutanen ba a kawo ba. Da dai wasu abubuwa da yawa. Kuma na ta gode wa Allah, domin kila akwai wani laifi da zai iya kai ni wuta da Ubangiji kila ya share mun a sanadiyar wannan, ko kuma akwai wani abu da ke zuwa. Allah dai shi ya san hikimar da ke ciki, amma na dai gode masa saboda kila Allah Ban sani ba ko yana ya saka ni cikin wa'anda yake so ne.
Allahu akbar.
Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce za habba Allahu qauman ibtalahu a'zamu an-nas bala'an al-anbiya'u
Thumma al-amsal.
Thumma al-amsal fal amsal. Yawa, haka dai wa'annan abubuwan da suka taru duk sai nake ta sai abin ya zame min daɗi. Sannan abubuwa masu ban mamaki sun faru. Akwai wasu bakin wani bakon barawo da ya zo ya faɗo cikin bukkan nan, yana nuna da bindiga, yana cewa yanzu zai je ya dawo ya zo ya karairaya ne. Da ya tafi, Allah bai bashi ya dawo din ba, aka kashe shi. Muna can. Akwai wani wanda ya kai mun duka, bai same ni ba yadda yake so, ya jefe ni da takalmi, shi ma ya mutu.
Allahu akbar.
To akwai wayannan abubuwan suna da ban maki. Sannan ranar da za mu fito, na ce da yara, idan ba a ban mu mun bar gurin nan yau ba, to a nan zan mutu. Suka dinga kuka yara. Don me? Na ce to ai tun da na tashi, tun da na zo nan wurin, ban taɓa yin rashin lafiya ba sai yau.
Allahu akbar.
Yau ne na miƙe tsaye na jijiri ya ɗauke ni. Na ce to muka ci gaba da zama, to ƙila jirin nan ya sa in miƙe in faɗi. In na faɗi kuma jiki na rabi ƙila ya shanye, in kuma rabin jiki na shanye, mutanen na kun san ƙila ma su ƙarasa ne. Maganar dai suka yi na asibiti ba ta taso ba. Suna kuka, ina ce musu ba kuka za ku yi ba, in Allah ya ce a nan za mu mutu, a nan za mu mutu.
Haka ne.
To kuma Allah da ya taimake mu a ranar muka fito, kamar yanda abubuwa dai da dama na darussa a cikin wannan abin suna nan da dai gode wa Allah.
To Allah shi kansa malam, akwai abin da ba game dinga wucewa a yanar gizo gizo da cewa Atiku Abubakar ne ya kwato ka.
Ƙwarai da gaskiya kan
Shin akwai kashin gaskiya?
A'a, babu, ba ma wanda ya kashe ko koban sa bare.
To Allah ya sauka.
Ga su nan su in an yi yunkurin ba da kuɗi su ce to an aka ce za a ba da kuɗi, malamai sun shiga uku.
Haka.
Don da an biya wannan kuɗin ya ka gani?
Za sake ɗaukar wasu kuma.
Za a sake duban wani, kila ma kila malamin na za a ce.
To Allah ya sauka.
To ka gani, Allah dai da ya takaita mana wannan, sai zama yanzu suna ma dai shakkar su ga don akwai abin da ya faru ga wani malami na Jega da suka zo suka kama su.
Wani alrama.
Eh, alaramma. Sai aka tambaye shi sunan, su ce Alaramma Sani Dan Ware. Suka ce kai ba ma mu fa ba ma san magana alaramma, alaramma nan.
Ba da san.
Ce ku ba ku sake shi amma ku karɓi wayarsa. Da aka ƙwace masa waya, aka ce su tafi, waya dai mun ƙwace, ko da za ku je ku yi addu'a mu mutu, mun ƙwace a waya.
To.
Wannan ya nuna kenan suna shakkar da ya taɓa almajirai.
To shi.